Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lena ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hisham ya je ya karɓo rubutu a gurin kakansa har ya kawo wa Nuwaira, wanda bayan ta sha suka shiga shauƙin soyayya, inda har ya rungume ta suka shiga wani yanayi wanda aka ce mai wahalar fassarawa. To a daidai nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ai ko yau Hisham yake ango, har a zuciyarsa ya yarda Allah ya karɓi addu'arsu, don a lokacin da ya duba hanya a buɗe take, sai dai ya kasancewarsu sabon shiga. Hakan ya sa gabaki ɗaya suka fita daga cikin hayyacinsu. Gaskiya Hisham ya yi ɓarna sosai, dole kuma ya zauna zaman jinya, don ku a ranar ba ƙaramar ragargazar Nuwairai ba, saboda ya kwashe kwanaki masu yawa yana jiran wannan ranar ta zo. Saboda haka haka ya dinga bin jikinta bayan lashe ta da ya dinga yi ya bi. Daga nan ne kuma da izo shi wajen tunda hanya yau ta buɗu, shine yi mata shigar gaggawa, wanda hakan ya sa ya jijji mata rauni. Amma ya more Nuwaira sosai, don idansa ya rufe, bai ma koyi tunanin cewa yau ita ce rana ta farko da ta fara sanin ɗa namiji ba. Saboda haka kawai shiga yi da ƙarfinsa, ya sa mata ƙarfi saboda farin cikin, kuma yana jin tsoron kamar hanyar za ta iya rufewa. Saboda haka bai bi ta a hankali ba, kutse mata ya daddage shige saboda ya samu ya ji daɗin da ya daɗe yana mafarkin jinsa. Ai ba kaɗan ba, don kuwa Hisham ya more sosai, ya ji daɗin Nuwaira fiye da yadda ake tunani. Ba ƙaramin nishaɗi da annashuwa ya shiga ba a lokacin da ya ga ya kutsa cikinta, domin bayan komai ya wakana sai kuma ya kasance tsoronsa ya kama Nuwaira sosai. Ba ta da aiki sai yi mai kuka, kamar ta san hakan yana ƙarawa mai son ta ƙaunar da yake mata. Washe gari komai shi yake mata, sai kallonta yake cike da mamakinta, yana mata murmushi. Gaskiya tana da shagwaba oba, ga ta da raki, jin daɗinsa ɗaya, tana da tsafta, komai nata a tsaftace yake. Harara ta galla mai da cewa, "Wai miye kake kallo na?" Yace, "Anti, komai naki kyau ne da shi. Jiya kin kunce mun komai, gaskiya ba zan iya rayuwa babu ki ba." Ta ce, Ni ba inda zani." Ya ce, "Daurewa zaki mu je asibitin nan na duba ki. Allah da gaske nake, na yi miki barna." Ta ce, "Ashe ka sani?" Ya ce, "Ni da abuna ai dole na sani. Dan Allah kar ki ƙara ce min ba za ki ba." Shiru ta mai, shi ya taya ta komai har ta gyara kanta suka nufi asibitin. Ba ta mai musu ba, ya gyara ta sosai. Abin dai ya zamar musu ni da ke mun zama abu ɗaya. Sun fito ne tana tafiya a hankali, wai don kan a gane tafiyarta ta canza, sai suka haɗu da Ahmad. Bayan sun gaisa sai Hisham ya kalle shi a kunyace, ce da shi, "Yaya, zan ɗan tafi hutu na one week." Ahmad ya murmushi ya ce, "Wato na samu baby ko?" Hisham ya ce, "Ina maka fatan hakan, yaya." Ya ce, "Good, babu damuwa, amma idan ka ƙara kwana ɗaya zan hukunta ka." Kallon Nuwaira Hisham ya yi, wace ta saki baki tana jin su, ya ce da ita, "Ina ba za ki bar na ƙara ba ko?" Kunya Ahmad ta kama Nuwaira kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Ta ce, "To wai me yasa ma ka ɗauki hutun?" Da ta san amsar da zai bayar da bata tambaye shi ba, don ce mata yi, "La har kin warke ne?" "Wallahi yayi, jiya na zama ango, kuma jinyar ta zan yi." Nuwaira na jin wannan tabar ta sa ta gaba abinta a hankali ba tare da ta ce ko ƙala ba. Ahmad ya sakar mai murmushi don ya fi kowa sanin tabararsa, ya ce, "Wato tuntuni ka tsaya tsoronta ko?" Hisham ya murgina kai ya ce, "Hmm, hmm, kai dai yaya bari." Ya ce, "Na bari ƙanina, fata na dai ka kula da kanka. Zan shiga wani aiki yanzu. Na so da sa hannunka, amma ba damuwa, sai da ka tabbatar ba za ka ƙara kwanaki ba." Hisham ya ce, "Insha Allah yaya, sannan ina maka fatan alkhairi, kan Allah ya sa a yi aikin lafiya a gama lafiya." Ya ce, "Amin brother." Da haka suka rabu. A mota sai hararsa take yi, shi ko ya dinga mata murmushi don ya san ya bata kunya. Wannan sati ɗayan dukkansu su biyun ba za su manta da shi a rayuwarsu ba, don soyayyar gaskiya ce ta bayyana kanta gare su. Hisham yana da tabbacin Nuwaira na ɗauke da cikinsa, don yana ɗaya daga cikin Waɗannan daktan da ake kiran su kamar mayu, sai dai ya san ya kula ta da yawa ba kaɗan ba ne, don har addu'a take kan Allah ya fitar da shi zuwa ofis, saboda kullum baya barinta ta saki motsi kaɗan sai ya nufo ta. Gaba ɗaya duk ya hana jikinta sakat. To yau dai zai fita ofis ɗin, sai wani lallaɓa shi take kan ya fita, don ta ga alamar baya son fitan. Bata san ya gane ta ba, don haka bayan kammala breakfast ɗinsu, kasancewar tana kan cinyarsa, shafo gefen fuskar ta yi zuwa wuyanta cikin wani salo na yara yaran maza ya ce, "Anti, zan yi missing ɗinki sosai yau a ofis ɗina. Allah ya sa na iya aiki don kin kunce min komai." Ta ce, "Ai aikin lada ne duk da zan yi missing ɗinka, amma wallahi love kana da fitina, sam ka ƙi bari na na huta." Murmushi ya sakar mata da cewa, "Idan ana sallah ba a magana love, sannan ba za ki gane ba. Wallahi love, son ki wata rana yawa zai mun." Ta ce, "Idan yayi yawan sai ka kawo min shi, zan adana maka." Ya ce, "To ya zaki da naki?" Ta ce, "Haka shi ma nawan. Magana ta gaskiya, idan ba kai ba zan iya rayuwa ba. Ina so ka yarda da hakan masoyina, don a kullum roƙon Allah nake kan duk cutar da zai jarabce ni da ita ya sa kan na manta da kai a dukkan al'amurana. Ina son ka dewa love." Ta kai ƙarshen zancen da rungume shi da sakar mai kiss a wuya, shi kam sakar mata yayi a baki. Sai da suka ƙara yin wani abu daga nan ya ce, "Kin gani ko? Bayan na gama shirya yanzu gashi nan kin sa sai na sake wanka." Haka ya sake yin wanka ya fita ya barta da kewarsa, amma ta ji daɗin fitar tasa don ta samu sukuni sosai. Nan ta kira Ramlat mutuniyarta don su sha hira abinsu. Daidai lokacin Ahmad ya shiga part ɗin Hairana, don ba ita ce da shi ba. Tana toilet ɗinta, ta ci ƙananan kaya, sai aikin wanke toilet ɗin take. Wata singlet ce a jikinta da wani wando iyakarsa gwiwa. Ta ɗane kan wata kujera tana wanko jikin bangon toilet ɗin. Yadda take yin ɗage don kai hannunta inda tsayin nata zai kai ya ba Ahmad tsoro, don kuskure ɗaya za ta yi kujerar nan da take kai ta gurɗe, ta yi jifa da ita ya shiga uku. Kai dole yau ya gaya mata cewar tana da ciki don ta kiyaye mai. Don haka ji ta kawai an sauke ta ƙasa, ta san ba mai mata hakan sai mijin nata. Suna haɗa ido ya galla mata wata shegiyar harara da cewa, "Wai ke me yasa baki da tunani ne?" Turo baki ta yi gaba da cewa, "To kuma yanzu me na yi?" Ya ce, "Kuskure ɗaya zaki kujerar nan ta yarda ke ki ja min asara, don ni ba ta ke nake ba, ta ciki na nake. Tunda ba kya jin magana, na ce miki ki rage wannan aikace-aikacen da kike yi, ga 'yar aikin ki. To bare ki ji, ciki ne da ke, kuma wallahi ina masifar san shi, ba na son ki dinga yawan bashi wahala. Don haka dole a yanzu ki kiyaye, zan iya ɗaukar mataki akan ki in dai har akan wannan cikin ne." Ɓata rai ta yi da wanke hannunta ta fice daga toilet ɗin, wai a dole ta yi fushi. Dama jiya tana fushi da shi don ya hana ta shan kankara, shine da ta tana ta haɗa fushin da na yanzu. Biyo ta yayi da rungumarta ta baya yana cewa, "To ki yi haƙuri, amma wallahi ba na son ki da aiki. Zan ƙyale ki akan komai, amma ban da wasa da lafiyarki da na yarana. Ina son ki matata, don Allah ki ji tausayina, ki kula min da cikin jikinki, ina son shi over. Ina son yara sosai, ba na son na ji wani abu ya faru da cikin nan." Ya kai ƙarshen zancen nasa yana mai shafa cikin nata da ke a gaban madubi suke suna haɗa ido. Ta hango masifar son da yake mata ita da cikin nan, har wani shock ta ji da ya kai hannunsa kan cikin nata. Ta ce, "Insha Allah zan kula da kaina sosai my blood." Ya ce, "Allah ya sa." Tun daga wannan lokaci Ahmad ya dan samu nutsuwa, ta dan rage aiki sosai, don Asiya sosai take da ƙoƙari, ba ta gajiya akan aiki. Sai yanzu Hairana take jin daɗin Asiyan don tana mata aikin da ya dace, amma ko kusa ba ta yarda da gyaran bedroom ɗinta ba. Dama na Ahmad kowace a cikinsu ita ce take mai gyara. Ya ce kada su kuskura ya ga 'yar aiki a part ɗinsa, baya so, don haka suna kiyayewa sosai. Fatan Hisham ya tabbata, don yau watansa 1 da sati 2 da cin amarci. Ɓaro-ɓaro laulayi ya yi ram da Nuwaira. Nata mai fitina ne, ya ce kaza yake so, ya ce wannan yake so, amma sam bai taɓa kwanta da ita ba, kuma ba ta amai. Hisham abin nema ya samu, don haka biye mata yake yi sosai, don haka ta ƙara shagwaba. Komai idan ka je gidansu ba za ka so ka fita ba, don yadda suke zuba love abin da tsayawa a rai yake. Dama sun canza sunansu zuwa love, da ka ji wannan ya ce love kaza, sai ka ji wannan ya ce love kaza. Duk son jiki da rakin Nuwaira, tana ƙoƙari sosai wajen tsaftace ko ina a gidanta, don Hisham ya buƙaci ya kawo mata yar aiki amma ta ƙi, don da gaske zuciyarta ɗaya ta yadda ta kuma imani yan aiki suna ƙwace miji. Ƙiri-ƙiri ta gaya mai dalilin ta na ƙin 'Yar aikin. Ya ce to zai kawo mata tsohuwa. Ta ce idan tana da jika, makirci a wajen tsofaffi ba wani babban abu bane. Tuni za ta tunkuɗe matar gidan ta saka jikata. Don haka ko aiki zai kashe ta, za ta yi aikin gidanta, ba zai dai yi mata kishiya akan ƙazanta ba, don tana tsabtata daidai gwargwado. Haushinta ya kama Hisham, don shi ma ta cikinsa yake yi. Gaskiya tana da kishi sosai, ya faɗi haka a ransa. Don haka sai ya raba musu aikin gidan. Shine mai wanke toilet da wanke-wanke da ɗan abin da ba za a rasa ba, ita kuma shara da girki da goge-goge. Ta wajen harabar gidan kuma mai ba mu fulawoyin ruwa ne yake tsaftace su kullum. Wanki ko kullum injin ne mai aikinsa. Hakan ya sa wa Hisham ya ɗan ji daɗi saboda ya raba ta da wasu aikin. Bai gaya kowa tana da ciki ba, kuma yana da tabbacin ita ma ba wanda za ta gaya ma. Dama ya gaya mata sai ta yi wata 7 zai kai ta gidan su Momi. A lokacin ta ɗauki zancen nasa wasa, bai damu ba. Shi dai yana son kawai ya ma Momi ba zata ne. Ramlat ma tana kwance da nata cikin. Ita kam kowa ya sani, don kiransu ta yi ta dinga gaya musu tana da shi. Hannatu kam wai sai sun ci amarci, fata suke su shekara 1 ko 2. Khadija Sadiku dama ta riga su samu, za ta riga su saukewa insha Allah. Minatu yau ta gaji da ɓoye ma Asiya manufarta, don haka yau take son sanar da ita manufarta ta. Karfe 11 na safe, bayan Asiya ta gama aikinta, ta zauna a fat ɗinta tana huta, sai Minatu ta kira ta. Tana zaune akan kujera mai cin mutum uku, Asiya na zaune akan mai cin mutum ɗaya. Ta ce, "Asiya, na kira ki ne don na gaya miki me yasa na sa a ɗauke ki aiki a nan gidan." Asiya ta ja numfashi ta ce, "To, ina jin ki, Hajiya." Gyara zama Minatu ta yi da cewa, "A duniya ba wacce na tsana kamar Hairana. Ta aure min miji, na ce mata zan fidda ita daga gidana don na yi ma kaina alkawari ba ni ba zama da kishiya. Ta ci min fariyar ban isa fidda ita ba, kuma soyayya ce ta sa Ahmad auro min ita, kuma zama a gidansa daram shine ne alkawarin fara ƙwace wannan soyayyar kafin na kuma fitar da ita daga gidan, kuma a wulaƙance a kuma tagayyar. Zan baki dukkan farin ciki idan har zaki abin da nake so ki. Ina son ya zama bakin mu ɗaya ni da ke. Zan dinga baki magunguna kina saka mata abincinta ko abin shanta. Idan ta kama ma na binnewa ne, ki je wajen ƙauyen ku ki binne min a fat ɗin nata. Idan kika amince da hakan, zan saka a ƙara miki albashi, zan dinga miki kyauta akai-akai, zan kuma inta kike fi kowace bazawara a dangin ku cin ribar zawarci." Asiya jan numfashi ta yi da zuba ma Minatu ido, ta ce a ranta, "Allah mai iko." Ta mamakin a wayewa irin ta Minatu, amma haka ta iya fitowa lokaci ɗaya ta gaya mata ainihin gaskiyar manufarta akan Hairana ba tare da wani tsoro ko tunani ba. Gaskiya bata san kan duniya ba, kuma bata san wace ce ita ba. Don haka ɗauke idonta ta yi daga kallonta, ta sunkuyar da kai ta ce, "Allah ya taimake ki, uwar gida. Me yasa kika gaya min asalin manufarki akan Hairana ba tare da jin wani tsoron abin da zai je ya dawo ba?" Mai ta yi dariya ta ce, "Yanzu ke a tunaninki dan na gaya miki magana ta gaskiya akan cikar burina akan Hairana, sai kawai na ji tsoron kar wata rana ki zo ki juya min baya ko?" Asiya ta ce, "Shine ai, kin san mutum a kowane lokaci yakan iya canzawa daga mugu ya koma mutum na gari, amma ko a mafarki ban kawo kaina tunanin zan iya juya miki baya ba ko kuma na tona asirinki ba. Yin hakan ba zai zame min alkhairi a rayuwata ba, musamman idan na yi duba da yanda nake yar ƙauye, ke kuma kike yar birni." Minatu ta ce, "Kawai ki sa a ranki duk ranar da kika juya min baya ko kika tona asirina, tsakanina da ke kin kashe kanki, dan zan wulaƙanta ki, zan wulaƙanta miki rayuwa, sannan na sa a kulle ki kullewar da ba za ki ƙara fitowa waje ba, sai dai ki ta aiki a gidan yari ba fitowa, a nan za ki mutu a kuma rufe gawarki ba wanda ya sani." Asiya ta ɗan yi yaƙe ta ce, "Babu ni babu juya miki baya, Hajiya, sannan ba ni ba tona asirinki. Gaya min duk abin da kike so zan miki shi, ai baki da matsala da ni." Mina ta yi murmushin cin nasara a ganinta, nan ta miƙa ma Asiyan maganin da malamin Hasina ya bata, ta ce, "Duk iya wuya ina son ki saka mata shi a cikin abincinta, kuma ki tabbatar ta ci." Asiya ta ce, "To, amma shi wannan me zai jawo miki? Sai yanzu na ji takaicin baki ɗaya ce mai juya yallaɓai ba." Minatu ta tashi cikin murmushi ta ce, "Ana dai tafi, zan zama ni kaɗai ce mai juya shi, Asiya. Wannan maganin da kike gani shi zai ɗauke dukkan soyayyar da Ahmad ɗin yake ma Hairana ya dawo kaina. Hakan shine samun galabata ta farko a kanta." Asiya ta ce, "An gama, Hajiya.
Baki kuma da matsala. Ta ce, to maza je ki, ina jiran sakamako. Ta ce, baki da matsala ai. Asiya na faɗa mata hakan ta tashi ta bar falon. Minatu ta sauke ajiyar zuciyar za ta samu yadda take so. Wai an ce shege na ƙauye. Asiya na zuwa part ɗin Hairana ta ganta a kicin tana haɗa kayan kwaɗayi. Da a falo take tana kallo, amma da kwaɗayin ya ciwo ta zurub ta tashi ta yiwo kicin ɗin. Madara ta saka a kwaf ta gari da zuba mata ruwan sanyi sosai. Ta saka wasu dunkula-dunkulen Milo a ciki da shuga kaɗan haka. Tana gama haɗawa, ko dawowa falon ba ta yi ba, ta fara shan abinta. Tana ganin Asiya ta sakar mata murmushi ta ce, baki je kin zauna kin huta ba? Ta ce, wani abu ne ya dame ni ranki ya daɗe, ni kuma na kasa yadda zan ci amanar. Hairana ta tsaya da shan kayan kwaɗayi nata ta ce, to wani abu ne haka da zai dame ki har ki shiga tunanin baki son cin amana ta? Ta ce, eh to dama Hajiya Minatu ce ta dinga yi min wasu sharaɗoɗi a kanki, cewa idan har ban bi abin da take so ba za ta sa a kulle ni a gidan yari, babu ni babu fitowa, a can zan mutu a kuma rufe gawata. Ranki ya daɗe, ina cikin tashin hankali, ina son rayuwata ta yi kyau, ba ni son zuwa hannun jami'an tsaro, sannan ni abin da take so na yi mata ba zan yi mata shi ba, don tun ina budurwa da mahaifina ya aurar da ni ya ce min na guji aikata sabon Allah, sannan na guji cin amana, sannan na guji son abin duniya. Yana gaya min hakan an kai ni gidan mijina, washe gari ya rasu. Kin ga ko idan ni mai lissafi ce ba zan manta da kalmomin nan nasa ba har ƙarshen rayuwata. Tunda na imani ba munana bane, akan hanya suke. Nan Asiya ta kwashe komai da suka da Minatu ta gaya ma Hairana, tana mai ci gaba da cewa, na gaya miki hakan ne ba don cin amanar Minatin ba, na gaya miki ne kawai don na ga babu Allah a tafiyarta, kuma na yi imani Allah ba zai kama ni da laifin cin amanarta ba. Don haka sai ki nema mana mafita ni da ke, don na gama nawa. Hairana ta murmushi ta ce, ba ni maganin zan yarda shi a shara. Asiya ta miƙa mata maganin, sai ta ci gaba da cewa, sannan ki je ki nuna mata kin saka min abincin nawa, kuma ki tabbatar mata na ci. Wannan ita ce mafitar. Sannan duk wani abu da za ta ƙara sa kiki a gaba, ki ƙara duba Allah ki gaya min. Ni kuma na baki wannan amanar, idan kika ci na barki da Allah. Sannan ni ba zan je na tona mata asiri a ko ina ba, amma da ke yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Idan ke kika tona mata asirin nata, ko da ta kulle ki, na miki alƙawarin fidda ki da izinin Allah. Sannan kuma duk abin da ta baki na ladan aikin ki, ki karɓa, ki sha'anin gaban ki da shi, kada ki ji tsoron komai. Kin dai ji na gaya miki ko? Ta ce, aiko na gode, Allah ya saka da kuma ƙara kare ki, na gode sosai. Hairana ta ce, ni ce da godiya, ga kayan kwaɗayi na, ko za ki sha? Ta ce, a'a, ba da ni ba, wannan ruwan sanyi idan na sha hanci na toshewa zai yi. Hairana bata kula ba ta amsa ba don jin ringin na wayarta da ta yi a can falon nata. Nan ta wuce Asiyan ta yo falon da ɗaukar wayar tata, tana kara a kunninta da cewa, welcome my blood. Ya ce, yauwa my baby. Ta ce, ka yi aikin lafiya? Ya ce, yanzu na fito, shine na ce bari na ji lafiyar baby na. Ta ce, ina lafiya lau. Good, me kike sha ne? Na ji kamar kina jin daɗin sa. Ta ce, kwaɗayi kawai na haɗa, amma ban da ruwan sanyi ko? Ta ce, ni fa my blood, idan har ban sha abu mai sanyi ba, bana jin daɗin baki na. Ya ce, Allah my baby na, zaki nemi dukkan firjin ɗakin ki ki rasa a gidan nan, dan shan sanyin ki yayi yawa. Ko ki daina ko ranki ya ɓaci. Ta ce, ni fa na lura tun da na samu cikin nan ba ka san duk wani abu wanda nuna ina so in dinga ci. Ya ce, faɗi gaskiya dai, abu biyu ne na hana ki ci, shine shan Bournvita da shan ruwan sanyi. Kuma da gaske ba na son ki da su, za su kawo ma baby matsala, amma kar ki daina, zan yi maganin ki ne. Allah ya dawo da ni gida lafiya. Ta ce, to na daina, ba zan sake ba. Ya ce, kin ɗau alkawari? Ta ce, sai ka dawo zan ɗaukar maka. Ya ce, me za ki dafa min ni yau? Ta ce, abin daɗi, kai dai gama komai a hankali, don bayan tanadar maka lafiyayyen abinci da zan yi, wanka zan yi maka cikin kyakkyawar shiga ta mai kalar sky blue da ratsin baki zan maka. Allah har a zahiri da baɗili sai ka yaba komai ba tare da ka shirya yabawa ba. Ya ce, Allah my baby. Ta ce, Allah mijina. Ya ce, to sai ki kula min da kanki sosai da baby na, kin ji? Ina son cikin nan a kula min da shi sosai. Ta ce, insha Allah blood, baka da matsala da haka. To mai sauraro, a nan ne zamu dakata, sai a biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda zamu dora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.